بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yan uwa, saboda yanayin lokaci, gashi kuma ɗalibai ana ta karatu. Malam Murtala ya ce ala ta'asir ko da kissa ɗaya ce akan Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu albarka Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake ta ka ji daɗi, to sai manzan Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja. Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam wannan duniya lokacin da duniya take kurma, bebiya, jahila da ƙiƙiya, babu wani annabi a cikinta. Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzan Allah. Allah yake so a wanke duniya, a tsarkake ta, a dawo ana faɗan la ilaha illallah. Allah subhanahu wata'ala da ya aiko Annabi alaihi salatu wasalam, wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ya tara sahabbansa, ya ce, "Ya ku sahabbaina, zan ba ku wani hadisi guda ɗaya. Wannan hadisin ku kiyaye shi. Idan dare ya yi, duk wanda zai shiga gida, ga shawara zan bashi, ya ɗauki ƙwarya ko akushi ko tasa ya shiga da ita gida. Idan dare ya yi, idan buƙata ta kama shi ta bawali ko ta bayan gari, to ya jawo wannan ƙwaryar ko tasa ya yi a ciki. In gari ya waye, ya je ya zubar, saboda idan dare ya yi akwai wasu halittu da suke fitowa suke rayuwa kamar yadda kuke rayuwa da rana. Ai in ba ku sani ba, sai su haɗu da ku, sai su haifar muku da matsala ba tare da ku sani ba, a zo a yi ta fama." Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam shi ma sai ya ɗauki ƙwarya, Annabi ya ɗau fefe, Annabi sai ya shiga da ita gida. Dare yayi, sai buƙatar bawali sai ta kama manzan Allah alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya jawo wannan ƙwaryar, Annabi sai ya bawali a ciki, Annabi sai ya ɗau wannan fefe, Annabi sai ya rufe, Annabi sai ya buɗe labulen gado, Annabi sai ya cusa wannan ƙwarya. Asuba tana yi, Annabi ya yi alwala, Annabi ya tafi masallaci. Bayan Annabi ya tafi masallaci, akwai Barakatul Habashiya Umma Aimana, ta farka da asuba, ai kawai sai ta ji ɗaki ya kauraye da ƙamshi. Ta ce ko Annabi ya yi kaki, Annabi ya tofa a cikin bango. Ai Barakatu sai ta kunna makashi, ta duba nan, ta leƙa nan, ta duba nan, tana nema a ina Annabi ya yi kaki ya tofa, ta lakace ta goge a cikinta. Amma Barakatu ba ta gani ba. Ta ce to ko Annabi ya kuskura baki, Annabi ya tsartar da yan bakinsa. Ta leƙa nan, ta duba nan, Baraka ba ta ga a ina Annabi ya tsartar da yau ba. A'a, Baraka ta ce to ko Annabi a shimfiɗar da ya kwanta, bargon Annabi, gumin jikin Annabi ya taɓa bargon. Baraka Bata gani ba. Ai Baraka sai ta ji wannan ƙamshi yana dokota ta ƙasan gado. Baraka kawai sai ta sauko, sai ta buɗe labulen gado, tana leƙawa. Baraka sai ta ga ƙwarya guda ɗaya a ƙasan gado, an sa fefe an rufe. Baraka sai ta jawo wannan ƙwarya, tana buɗewa. Baraka ai sai ta ga abun da ke ciki yanayin kamar zuma. A'a, Baraka sai ta ɗaga, sai ta sansana a hancinta, sai ta ji kuma ya fi almuski ƙamshi. Baraka sai ta ɗau ɗan yatsan ta wusuɗa, wannan ɗan yatsan, sai ta dangwala a ciki, sai ta lakato, sai ta siɗa a harshenta, sai ta ji kuma ya fi zuma zaƙi. Baraka sai ta ƙara dangwala, sai ta ƙara suɗa, ta ƙara dangwala, ta ƙara suɗa. Baraka sai ta ga kai, ai sa ɗan yatsa ba zai yiwu ba. Baraka yau ba sai ta ɗaga ƙwarya ba, pat pat pat. Baraka sai ta shanye. Tana shanyewa sai ta cusa wannan ƙwarya ƙasan gado, ta ɗau fefe ta rufe. Baraka sai ta koma, sai ta ji daɗin wannan al'amari ya ɗebo ta, bata san fa menene ba. Baraka ai sai ta jawo wannan ƙwarya, sai ta ɗebo ruwa, sai ta zuba, ta kauraya, ta kauraya. Baraka sai ta ɗaga ta shanye, ta shafe fuskarta da cikinta baki ɗaya. Wannan ƙwarya sai ta tusa ƙasan gado, sai ta kife ta a haka, sai ta ɗau fefe, sai ta ɗora a sama. Ai bayan asuba ta yi, Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗauki wannan al'amari ya je ya zubar. Ai Annabi yana zuwa sai ya ga ƙwarya an kife ta, an ɗau fefe an ɗora a sama. Annabi ya ce, "Kai Baraka, ina abu cikin nan?" Baraka ta ce, "Ya ma'aikin Allah, ina gama ka da girman Allah a gurinka, kai haƙuri. Wallahi daɗin wannan al'amari shine ya ɗebo ni na kasa in rage maka." Annabi ya ce, "Baraka, kin shanye?" Ta ce, "Eh." Annabi ya ce, "Kin san menene?" Ta ce, "A'a." Annabi ya ce, "Bawalina ne." Ta ce, "Ya ma'aikin Allah, bawalinka?" Annabi ya ce, "Eh." Ta ce, "Gobe ma kai wani dan Allah." Yo kai banda Annabi, wa zai bawali ya kwana a ɗaki ya jiƙu ya tsumu, ka ɗauka ka sha ka zauna lafiya? Yanzu a tafi asibiti, a tafi neman taimakon gaggawa. Amma shi Annabi ya ce, "Baraka, bara na baki bishara guda biyu. Abu na farko, Baraka, babu ke babu ciwon ciki har abada. Abu na biyu, wuta ta duniya ko ta lahira ba za ta ci naman ki ba." Ka ji fa Baraka. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam a Madina, idan aka ce ga mace tana naƙuda, abu ya ci tura, an yi an yi ta haihu ta kasa, sai a ce a yi maza maza Madina a guje wajen manzon Allah a bashi ruwa ya yi tofi, a kawo mai naƙuda ta sha ko ta haihu lafiya. Ana zuwa sai a tarar Annabi baya nan, sai a ce a je wajen Barakatul Habashiya, akwai sirrin manzon Allah a jikinta. Ana zuwa, Baraka sai ta ce a bani ruwa a ƙwarya. Ana bata, ba bismillah ta awizi aya za ta tofa ba, a'a, yawun bakinta za ta kako ta tofa. Ana kai wa mai naƙuda tana sha, yanke ta ta haifa abin da ke cikinta. Saboda me? Ta sha sirrin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya kwanta yana bacci irin na ƙailula, sai ga wata dattijuwa ta zo. Annabi ya yi irin tsatsafar gumi haka, sai ta zo tana katsar gumin Annabi. Annabi sai ya farka. Annabi yana farkawa ya ce, "Dattijuwa, me kike?" Ta ce, "Wallahi ya ma'aikin Allah, guminka nake ɗan katsa, ina siyar da turare, amma ba na cinikin turaren da nake siyarwa. Shine nake so in ɗibi guminka, albarkar guminka Allah ya sa ne ciniki." Annabi ya ce, "To tsaya ki gani." Annabi sai ya karɓi kwalabas guminsa, Annabi sai ya katso haka, Annabi sai ya diga mata a cikin wannan kwalaba. Ai wannan dattijuwa tana zuwa gida ta ɗauki ƙaton daro, ta zuba ruwa na turarenta, ta ɗauko gumin jikin Annabi, sai ta ɗiga, ta kauraya, ta kauraya, sai ta ɗebo ɗan kwalabarta ta zuzzuba, ta zuzzuba, ta zuzzuba, ta tafi kasuwa. Ta ce, "To za mu fita kasuwa da albarkar manzon Allah." Tana fita kasuwa, to dattijuwa tana kasawa kasuwa, ba sai ta ɗumame da ƙamshi ba, ƙamshi kasuwa. Ai wannan turare aka ce na wacce ne. Ana zuwa, ke ban kwalaba 5, Shida, ban kwalaba 10, ban kwalaba 7. Wallahi sai gashi ana biyo ta har gida ana neman turaren siyarwa, babu. Saboda me? Saboda.